Ya ce jiya da daddare na tashi na sallaci abin da Allah ya so in sallata na sallar dare. Bayan nan sai idanuna suka rinjaye ni. Malam, sai a cikin baccin nan na ga Allah subhanahu wataala. Ya ce da na gan shi har sai da ya dafa ni a daidai tsakiyar kafaɗata, har sai da na ji sanyin hannun shi a cikin zuciyata. Ku ji wannan irin magana. Sannan ya ce man, ya Muhammad, kai ka san abin da halittun sama suke jayayya da ku a kai? Ya ce Allah da manzonsa su suka sani. Ya ƙara tambaye shi, ya ce Allah shi, ya ce Allah ban sani ba, afwan, ya ce Allah kai Allah ban sani ba. Ya ƙara tambaye shi, ya ce Allah ban sani ba. Ya ƙara tambaye shi ta uku, ya ce ya Allah ban sani ba. Ya ce daga nan sai aka kimsa man ilimi, aka buɗe zuciyan, aka zuba mai na ilimi. Malam, daga nan kawai sai ya ce to yanzu kam, ya ce ga abin da yasa suke jayayya, suna magana ne akan, suna jayayya ne akan cewa akwai wasu abubuwa da aka ba mu masu ɗaga daraja, akwai wasu abubuwa da aka ba mu masu kankare zunubai wanda ba a ba kowa ba sai ku. Ya ce waɗannan masu kankare zunuban aka ce shine takun da muke yi zuwa masallaci, zuwa da muke masallaci mu jira wata sallah zuwa wata sallah, kamar yadda kuke yanzu kuna jiran an yi magariba ya sallar isha'i. Bayan nan yin alwala lokacin da jiki baya son yin alwallan, shine kamar lokacin da ake ciki yanzu, lokacin sanyi. Kun ga waɗannan abun suna kankare zunubai, su ne guda uku. Sai kuma masu ɗaga daraja, ya ce wannan abun mai ɗaukaka ma mutum darajar da sai ya yi mamaki a lahira, it'amu ta'am, ciyar da wanda suke ba su da shi abinci. Ka ciyar da wani abinci, ko mutum ɗaya ne ka ciyar da shi abinci, kuma ko ya yi azumi ko bai azumi, balle kuma in ya yi azumi, ko yana jin yunwa mai tsanani, ko dai ka san mabukaci ne shi, ya danganta, kai ko dabba ce, domin cewa aka yi a duk kyautata ma duk wata ɗanya hanta ta halitta, to in ka yi shi ka yi sadaka. Ana kyautata ko dabba ce, ciyar da ita babban abu ne. Ɗaya kenan. Na biyu ya ce walinul kalam, yi ma mutane magana mai daɗi. Ka riƙa faɗin magana, kar ka zo da gangan ka dinga gasa mutane maganan da ka ga dama, ko dan kana ganin kafi su, ko dan kafi ƙarfin su, ko dan kana da wani matsayi, dan kana ganin ba yadda za su yi da kai. Biyu. Na uku ya ce wassalatu fil layl wan nasu niyam, da sallah cikin dare a lokacin mutane na bacci, sallan nan ko da raka'a biyu ce. Kun ji waɗannan. Sai ya ce bayan nan sai ya ce man in yi addu'a. Ya ce ka yi addu'a. Na ce ban iya ba, ban san me zan yi ba. Sai aka ce ka faɗi wannan addu'a, shine wadda aka faɗi kuma kun ƙi koyo. Ya ce ka ce Allahumma inni as'aluka tayyibat wa fi'lal khairat wa tarkal munkarat wa hubbal masakin wa an tatuba alayya wa taghfira li wa tarhamani wa idha aradta min ibadika fitnatan faqbadni ilayka minha ghayra maftun wa as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba amalin yuqarribuni ila hubbika. In ka iya wannan, kika iya wannan, mutum ya iya babban alkhairi. Dan sirrin da ke cikin wannan addu'an Allah kada ya san ya kashi. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku koye ta, ku iya, ku koya wa wasu.